Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sab Technology kamar kullum, sana Masabi Yakuf. Da suna mana yau zai magana akan wannan wayar da kuke kallon ta. Kun ga Easy Buy ne ga aka ci bashin ta, Easy Buy ne akan ta, to kuma ya riga kulle. To a kwanakin baya mun yi magana akan, kun ga shi za ta cire ka Easy Buy security reminder, ga tana ga maka cewa ta kusan kulle wayar. To shi mai wayar ne tun kafin ta kulle ka mana yake cewa wannan, in kun kula da mun za ka ga tun da ka gane cewa wannan ya kusan kullewa ko kuma wayar ta kulle gaba ki ɗaya, shine zaka shigo ɓangaren da aka ce da kai security a cikin waya. Idan ka taba kamar haka, sai ka je ka nemi device admin misali. Kun ga shi ko? Idan kun kula za ku ga gashi security plugin din, gashi za ku ga kun gani alamar cewa Easy Buy ɗin ya yanzu lokacin biyan kuɗin yayi, to amma kuma yanzu ba a samu an biya ba, to wayar ta kusan kulle gaba ki ɗaya.
Wannan wayar sunanta Tecno Camon 19, wato za ka Camon 19 ɗin kala-kala ce, to amma ka kula za ka ga wannan Tecno ce CI6, wato wannan ita ce normal Camon 19 kenan. Akwai Camon 19 normal, akwai Camon 19 Pro, akwai Camon 19 Neo, akwai Camon 19 Pro 5G. Saboda haka akwai CI6, akwai CI7, akwai CI7N, akwai kuma CIH. Saboda haka wannan zai magana akan CI6, wannan zai magana akan CI6 kenan. Ina so ka sani wannan bidiyon gaskiya wannan tsohon bidiyo na jima ɗaukar sa, akwai sabon hanyoyi da ake bi ake cire wannan abubuwa, to amma kasancewar na riga na bidiyon yasa za yi magana yanzu akan sa. Za ku ga hanyoyin sa dan wahala kaɗan, to amma saboda rashin ƙarancin kayan aiki da kuma shi wannan da ake na yanzu kayan aikin suna tsada sosai, shi yasa na ci zan kawo wannan bidiyon, saboda tunda mun riga mun yi bidiyon ba za ta taɓa yiwa cin bashi zama asara ba. Kuma wannan kayayyakin aikin dama na riga na yi bidiyon tuntuni, amma ko ban samu na zuba muku su ba. Saboda haka shine za mu koya muku yadda ake wannan aiki, za mu zo kan wacce ita ma yadda ake aiki na ta insha Allah.
To a kwanakin baya mun yi magana akan yadda ake cire Easy Buy akan wayoyi irin waɗannan. To mun yi magana mun ba da Rombot file, to amma kuma mutane da yawa suna korafin cewa idan sun je yin aikin baya yi a version 12 ko version 13 da sauransu. To insha Allah a yau ma za mu yi aiki da wayan software guda biyu wanda za mu cire wannan Easy Buy ga baki ɗaya insha Allah. Za mu kawo wayan software guda biyu wanda za ka dinga aikin version 12 da kuma version 13 da su insha Allah. Kun san mafi yawanci irin wayannan wayoyin ana cewa ana musu test point, to amma insha Allah solution da za mu bayar da solution da za ci ba sai an yi test point akan su ba, ita wayar za ta wuce. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, za mu fara bidiyon namu kai tsaye insha Allah.
Kamar yadda kuke kallo, wannan shine fuskar kwamfutar mu. To wani hanyoyi zaka bi zaka fara wannan aiki? Farko abin da ka fara shine zaka taɓa CM2 MT2 ɗinka kamar haka, sai ka double click akan sa. Bayan ka taɓa shi zai watsa maka user account control, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to akalla ba ka sarrafa CM2 ɗin zai ɗan samu mintuna, to sai ka jira shi ya gama searching da muka zo ka cigaba da aiki insha Allah. Saboda haka ya zama taɓa, sai mu jira shi ya buɗe kamar haka. Abin da zaka yanzu a nan gurin shine dama na baku boot mai suna 2033 wanda na bayar a kwanakin baya. To ga lokacin da aka yi aiki da shi a nan kenan. Saboda haka zaka zo ka saita boot ɗinka na 2033, ka taɓa shi kamar haka. Haka. Bacin mun ɗora, sai ka zo nan gurin da aka ce da kai flash, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka zo nan gurin za ka ga alamun babu komai a gurin, sai ka taɓa right click, zai ce da ka open scatter, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to wannan shine file ɗin da mu sa kenan, wato CI6 kenan, factory wannan sign kuna kallo firmware, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi, to sai ka zo gurin da aka ce da kai MT65 Android scatter ɗin nan mai alamun text ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ya duba kira akan sa. Bayan ka taɓa, to za ga gashi alamun file ɗin ya zo ga baki ɗaya. To suka zo nan gurin da aka ce da kai flash erase ɗin nan, gurin da aka ce da kai flash erase, sai ka taɓa shi kamar haka. Misali, bayan ka taɓa shi, to suka zo wannan gurin da aka ce da kai write, gashi kuna kallon sa write flash, kuna kallon sa, suka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi zai ce da kai ka rubuta kalmar yes a nan gurin, to suka rubuta kalmar yes, misali suka rubuta kamar haka yes. Misali sai mu rubuta gurin da aka ce da confirm ɗin, sai mu taɓa kamar haka. To bacin ka taɓa, zai ce da kai wait daga nan ƙasa, to sai ka ɗan jira wannan ita computer taka za ta ɗan yi maka mintuna before ta haɗa ka kaje kai aiki insha Allah. Yawwa, to a nan gurin ce da kai waiting for USB, wannan waiting for device connection, kaga alamun cewa ka jira USB kenan domin maka connection. Saboda haka za mu je mu jona wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Bayan ka gama da kuma CM2 ɗinka, abin da aka a cikin wayar shine zaka ɗauki cable ɗin ne, zaka ita wayar wannan MTK ce, saboda haka zaka daina board ɗinta ne guda biyu, da wannan da wannan kenan, suka daina saka tare, suka ɗauki cable ɗin suka saka haka a jikin wayar. Saboda haka mun saka cable ɗin, za mu je jikin kwamfuta mu ga abin da wayar tamu za ta yi.
To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu haka gashi ta gama yi mana sa file ɗin kenan. Ta ce da mu ta yi minti 6 da sakan 19. Kasance mana aiki ne sa za ku ga mun tare abubuwan, za ku ga ya yi sauri yadda ya kamata. Saboda haka za mu koma jikin wayar tamu mu ga abin da ya faru, sai mu zo ci gaba da aikin namu insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamina, za ka wayar tamu ta gama. Abin da aka anagon shine suka cire cable ɗin kamar haka. Bayan ka cire cable ɗin, sai ka zo kunna wayar kamar haka.
Kasancewa muna da aiki da yawa, gaskiya ba za mu tsaya cewa za mu tsaya tunda skipping na idan an gama file kowa iya wuce da shi, ba sai mun tsaya muna ɓata lokaci a kansa ba. Saboda haka gashi nan ina aikin cikin sauri saboda muna da aiki da yawa a gaba, yasa gaskiya za mu tsaya mu wuce wannan abun da wuri, saboda ba mu son mu tsaya ɓata lokaci sai a wajen wannan aiki insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu misali yanzu gashi mun gama sai ta wayar ta. Bayan ka gama, ita wayar za ta buɗe maka fuskar ta kamar haka. Kun ga mun gama aikin namu kenan na ɓangaren Safari kenan. To na sani dole ba su ka gama aikin za ka buga star hash, misali *#06# misali. Idan ka buga su za ga IMEI na wayar ya sauka. Saboda
Ina so ka sani, bacin ka gama aiki na sa file kenan, abu na farko da aka fara na gaba shine sai ka fara sa mata IMEI, saboda inda baka sa IMEI ba, ko da kai aikin ka gama gaba ki ɗaya, to gaskiya inda ka riga ka unlock na bootloader, to shi wannan IMEI ba zai samu ba. Saboda haka bidiyon da na baya na riga na kodin da ake sa IMEI din akan wannan wayar kamar 19. Saboda haka shine bidiyon da na yi, inda ka gana a cikin bidiyon shine zaka zo kai a cikin wannan. Saboda haka idan ba kalle shi ba, zan sake da maka ba na soke maka wannan bidiyon, zan sake da wannan bidiyo din na IMEI din a kasan kayan aikin da na saka na wannan aikin. Saboda haka sai ka fara IMEI sannan zaka zo ka fara aiki na gaba insha Allah.
Ya zama wajibi gare ka duk lokacin da zaka waya wannan aikin Easy Buy, before ka fara aikin, to ka cire layi da kanta, sannan kada ka yi connect ɗinta zuwa ga internet, saboda in kai connect ɗinta zuwa ga internet, gaskiya aikin naka kana cikin aikin Easy Buy ɗin zai iya dawowa. Saboda haka yana da kyau gare ka in zaka yi aikin Easy Buy, ya zama wajibi gare ka ka katse duk wani abu da ka san na cewa wannan ita waya za ta hau internet before ka fara aikin. Saboda haka ya kamata a ce duk wani abu da ka san zai kawo maka ita waya ta hau kan internet, to ya kamata ka fara katse shi kafin ka je ga wannan aiki. Saboda haka
Yanzu mun je mun gama sa IMEI. Na gaya muku bidiyon zan sauke shi a ƙasan kayan aiki wanda zan saka muku wanda muka wannan aiki a ciki. Saboda haka wanda bai kalli bidiyon ba sai je sake kalla domin ya sake maimaitawa. Saboda haka yanzu mun je mun sa IMEI, to amma zan nuna muku har yanzu za ku ga Easy Buy din bai fita da kan wannan wayar ba.
Alhamdulillah rabbil alamina, mun gama saka IMEI a jikin wannan wayar tamu. Kaga yanzu mun gama da aiki na permanent. Kun ga misali bacin mun gama sa IMEI ɗin, inda aka zo ka buga ɓangaren *#06#, za ku ga yanzu gashi na za ku ga IMEI ɗin ya fita. To alamar cewa IMEI ɗin ya gama hawa. To yanzu mun gama da aikin IMEI. Idan mutum zaka masa temporary ne kawai, zaka iya bashi wayar tasa kai tsaye haka ba tare da kai mata wani abu da sauransu. Idan kuma kana so zaka mata aikin permanent ne, to saboda haka za mu shiga aikin permanent din yanzu. Zan je koya muku yadda za ku yi aiki na permanent din. Wani hanyoyi zaka bi idan zaka yi permanent Easy Buy a jikin Android version 12? Kamar yadda kuke kallo, wannan dai ita ce Camon 19 kamar yadda muku bayani. Kun gani ko? CI6, kun ganta, ga nan ga model ɗinta shine CI6, kun gani ko? To ita ce Camon 19. Hanyoyin da zaka bi domin kai mata permanent unlocking shine, kaga misali yanzu idan ka zo zaka ga ka cire shi Easy Buy ɗin, duk da kasancewa ka cire shi, to amma kuma da zaka duba zaka ga har yanzu yana kan waya bai fita ba. Misali zaka kawai dai yanzu kashe shi kai. Misali yanzu da mu zo security, kun ga mun shiga security kamar haka. To inda za mu zo wanda aka ce da wannan device admin apps, za ga har yanzu shi Easy Buy ɗin ka gan shi, za ga shi ya ce da har yanzu ya fita ba, gan shi ko? To alamu na cewa shi Easy Buy ɗin har yanzu yana kan waya, ba a raba ta da shi Easy Buy ɗin ba. To kaga misali yanzu an kai shiga baki ɗaya, za ka iya ba mutum temporary. In kai masa wannan aikin za ka iya ba shi haka cewa ka gama masa temporary, amma ba mamaki ka bashi ma ranar da ka bashi kowa shigarinta ita wannan waya ta kuma koma ta kulle. Saboda haka yanzu dai mun riga mun yi aikin temporary, zan koya ku da aikin permanent. Wani hanyoyin zaka bi domin kai aikin permanent din? Hanyoyin da zaka bi kai aikin permanent shine zaka taba wanda aka ce kai setting, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, ka zo wanda aka ce kai my phone ɗin, wani gurin gashi an ce da kai my phone, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to za ka ga sai ka saka wasu a hankali. Misali kaga wani gurin an ce da kai build number, kuna kallon sa ko? Build number, so sai ka kwankwasa shi sau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaga gashi zaka tace da kai "You are now a developer." Ga ta ga maka "You are now a developer." Kaga misali yanzu muna so za mu je yanzu mu buɗe bootloader ta kenan.
Sai ka zo wanda aka ce da kai system ɗin nan, ka gwani da kai system a ƙasa, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, suka taho ƙasa hankali. Misali, ga wani gurin da kai developer option, kuna kallon sa, developer option, suka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi, za ga wani gu suka taho ƙasa hankali, ga wani gu da kai OEM unlocking ɗin nan, suka sai kunna shi kamar haka. Suka taba guna ka ce kai enable, suka sai kamar haka. Kun ga mun kunna OEM kenan. Suka sauka ƙasa hankali. Misali, za ga wani gurin da kai USB debugging, wannan gun kenan, sai ya kunna shi kamar haka. To kaga misali suka ka taba OK kamar haka. To yanzu mun riga mun buɗe wannan, mun yi unlocking na bootloader kenan.
Ina baka shawarar cewa in dai ka san zaka yi easy buy na Camon 19 zuwa gaba, to wajibi ne gare ka ka sauke wannan factory sign firmware da na baka, wato wannan file da na baka kenan. To ka sauke shi yanzu zuwa cikin kwamfutar ka, saboda in baka sauke shi ba zuwa gaba, na tabbatar zaka neme shi ka rasa. Saboda da yawan file da ake bayarwa na Camon 19, to wannan OEM unlocking din da kuma USB debugging baya buɗuwa a cikin. Saboda haka yana da kyau gare ka ka sauke wannan file, saboda in baka sauke shi ba zuwa gaba ake zo maka, to zaka sauke file sama da guda 10 ba tare da ya buɗe maka wannan OEM unlocking ba. Saboda haka bootloader ba ta buɗe a kansa ba. Don haka ka sauke wannan file da na baka ne yanzu, saboda haka yana da amfani a gunka. Bacin mun sauke shi, abin da zan baka na gaba shine zan baka software wacce aka sauke ita ma a cikin kayan aikin da zuba. Za ga Magisk ɗin kala biyu ce: akwai Magisk wacce take APK, akwai Magisk wacce take da wannan zip. Saboda haka Magisk APK ita ce wacce ake install akan waya, Magisk zip ita ce kuma wacce ake sakawa a cikin minimal ADB. Saboda haka za mu fara aikin namu yanzu insha Allah.
Kenan. To na hanyoyin zaka bi domin ka yi wannan aiki kai tsaye. Yanzu abin da aka yi na gaba shine zaka je ka install na Magisk, wato akwai abin da ake kira Magisk, zaka je ka install ɗinsa yanzu. Bacin ka yi install ɗinsa, za mu zo mu saka button akan ta kenan da sauran wani abu da mu ɗauko mai suna bmet a cikin file ɗin kenan. Yanzu za mu je mu buɗe kwamfutar tamu don mu tura wannan Magisk, sannan mu tura wannan boot da kuma bmet a cikin wannan abin namu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Wannan shine cable ɗin mu, kuna kallo, gashi kwamfutar tamu tana kunne yanzu kamar haka. To suka zo suka jona wannan wai taka a jiki kamar haka, suka jona ta. Idan ka jona ta, za ka ga za ta tambaye ka cewa wannan ka kunna storage na ita kan waya kenan, ka gani ko? Sai ka kunna shi kamar wata za ka ga bata nuna, sai ka zo cikin nan gurin, ka zo ka ja kamar haka. In ka taba wannan USB file transfer, to suka shiga wanda aka ce ka wannan transfer to Android, ka gan shi ko? In ka bar shi a no data transfer, ba zai shiga ba, sai ka zo ka taba transfer to Android, alamun cewa ita wayar taka ta hau kan kwamfuta kenan. Sai mu je yanzu mu je kan kwamfuta tamu, mu zo mu zaɓo abubuwan da mu zo mu zaɓo a kai, sai mu zo mu fara aikin yanzu insha Allah.
Kallo, wannan shine kan kwamfutar tamu. Yanzu haka za mu zo mu fara, sai mu zo mu taɓa kan kwamfuta kamar haka. Idan muka taɓa, za ku ga zai mu zo wanda aka ce da mu this PC ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. In kuma Windows 8 ne da kai sai ka taɓa ma kwamfuta, za ga sunan wayar taka ya zo kenan. Kaga misali in ka taɓa kamar haka, za ga alamar cewa wayar taka ta zo kenan. Gashi nan internet storage ɗinta, gashi nan ya hau kenan. To suka zo baya kamar haka. A nan gwan sai za mu zo mu ɗauko abu mai suna Magisk, sai mu buɗe shi kamar haka. Bacin mun buɗe, za mu je mu ɗauko Magisk kenan. Mun taɓa shi kamar haka. Yauwa, wannan shine application mu na Magisk, kuna kallo ko? Sai mu tura shi akan waya kamar haka. Misali, sai mu tura shi zuwa Tecno Camon 19, kuna kallo, sai mu taɓa shi kamar haka. Kun ga mun riga mun tura kenan. To sannan sai mu dawo baya. Shi wannan file ɗin da muka zo muka aikin sa, a ciki akwai wasu abubuwa guda biyu da ake ɗebowa. Misali, za mu koma kan desktop kenan. Bari mu create na new folder. Misali, bari mu sa file akai saboda kan mu kama manta. Misali, yanzu gashi mun sa file akan sa. To kawo mun yi creating folder mai suna file, sai mu zo sai mu buɗe ta kamar haka. To sai mu zo sai mu koma cikin computer tamu. Akwai shi asalin file ɗin na wayar kenan, asalin file ɗin na wayar da muka extract ɗin sa, kuna kallo, dama sunanta CI6. In kuka yanzu shine file ɗin da muka ɗora kenan. Bari nemo shi a cikin computer. Yau shine wannan CI6, kuna kallon sa, file ɗin wayar kenan. To in ka buɗe file ɗin wayar, za ka ga akwai wani mai suna boot, kuna kallon sa ko? Ga wani abu mai suna boot, kuna kallon sa. Wannan abu mai suna boot ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka, sai ka sa wannan, sai ka taɓa control wannan control a jikin computer ka highlight ɗinsa, sai ka sauka ƙasa a hankali. Misali, ga wani shi ma mai suna B meta, kuna kallon sa, gashi B meta, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa right click, sai ya copy ɗinsa, kuna kallo ko? Sai ya copy kamar haka, sai ka katse shi kamar haka. To wannan ita ce folder da muka yi creating daman ɗazu na gaya muku. Wannan ita ce creating folder da muka creating. Ka sa mata sunan da ba za ka manta ba, sai ka taɓa kamar haka. To a nan gurin sai ka saka shi kamar haka. Kun gani ko? Kaga a nan gurin za ga mun samar da daga cikin file ɗin wannan wayar tamu kenan.
Mun kwafo abubuwa guda biyu, mun yi copy ɗinsu, mun kasa cikin wannan folder. Akwai boot, akwai kuma bmeta. To saboda haka abin da zaka yi a nan gun shine sai ka samu wannan boot ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka misali, sai ka kwafe shi wannan boot ɗin, kana kallon sa ko? Sai ka samu, sai in ka sai ka taɓa right click kamar haka a nan gurin, sai ka quote ɗinsa kamar kuna kallo, sai ka quote ɗinsa, kana kallo, ka quote ɗinsa, ka quote ɗinsa kenan, alamun cewa ka ɗauke shi baki ɗaya. To suka zo guna ka kai this PC, sai ka koma sai ka tura shi akan wannan wayar taka kenan, Camon 19 ɗin, sai ka saka shi kamar haka, sai ka right click, sai ka saka gunda ka ce ka paste ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Kaga alamun cewa yanzu ka ɗauke shi baki ɗaya. Ko da a cika kuma sun folder yanzu babu shi wannan iya wannan, babu wannan boot ɗin a ciki, ka gani ko? Za ka sai dai kawai bmeta a ciki. To me abin da aka yi na gaba? Sai ka zo, sai za mu je yanzu mu cire wayar tamu, san jan koya muku inda za ku zo ku yi aikin da za mu zo mu yi da shi wannan boot ɗin don mu zo mu yi mata aiki insha Allah. Yawa yanzu alhamdulillah fi alamina, kun ga yanzu mun saka file ɗin da za mu yi aiki da su a ciki kenan. Kun ga ɗazu in kun kula za ku ga yanzu mun saka boot a ciki, sannan kuma mun saka wannan Magisk a ciki. To na hanyoyin za mu don mu zo mu patching ɗinta, sai mu haka, sai mu taɓa ɓangaren da aka ce don file manager, kuna kallon sa, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi, sai mu zo gun da aka ce da mu all files ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka. Sai mu taɓa gun da aka ce da mu instant storage ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu sauka ƙasa a hankali, kuna kallo. To ga wani gu an ce da kai Magisk, kuna kallon sa, Magisk, kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. To a nan gun suka install ɗinsa zuwa kan wayarka, sai ka taɓa gun da aka ce da kai settings, sai ka kunna allow, suka wannan allow from this source, sai ka kunna shi kamar haka, sai ka ba shi kamar install, sai ka install ɗinsa kamar haka. Ba san kayan install misali, kaga zai tambaye ka, zai ce da kai wannan open, kuna kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin kayan open ɗinsa, kaga a nan zai ce da kai ga wani guya ce da kai install, kuna kallo, daga nan ya ce da kai install, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, zai ce da kai select and patch file, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai mu zo, kaga misali suka zo gunda ga wani sai ɗunguna laika guda uku, suka taɓa su kamar haka. Bayan ka taɓa su, gashi an ce da kai kamar 19, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka sauka a hankali. Misali kun ga wannan shine boot ɗin da muka kawo kenan, boot.img ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka, kuna kallo ko? To idan ka taɓa shi, zai ce da kai let's go, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, to sai ka dan bashi lokaci, akalla ba ƙasar ba zai kawo minti 1 ina yin patching ɗinsa. To saboda haka sai ka jira shi sai ya zo ya gama install ɗin. Bacin gama install ɗin, zan koya muku inda za ku zo ku yi aikin da shi insha Allah. Yawwa, to kaga yanzu a nan ya ce da kai all done, alamun na cewa gama patching ɗinsa kenan. To yanzu wannan file ɗin da kai patching ɗinsa, a ina zaka zo ka neme shi a cikin file manager ɗinka?
Kasancewa YouTube suna da community guideline nasu, dama tun a watannin baya na faɗa cewa ba kowane irin bidiyo ne irin wannan ke zuwa gabaki ɗaya ba. Saboda in muka ce masu kai gabaki ɗaya, za su iya mana terminate na channel ɗin mutum da za su rasa wannan channel ɗin namu gabaki ɗaya. Wannan abin ya sa muka samar da VIP group Telegram, cewa idan mutum yana ra'ayin shiga, kuɗin shiga ₦5,000 shine kuɗin registration. Idan mutum ya gane da ra'ayin shiga, gaskiya kamata, saboda irin wannan bidiyo gabaki ɗaya full ɗinsa a can muke sakawa. Don wannan bidiyon ma a satin da ya gabata muka saka shi. To shi yasa wannan ba zai kawo gaskiya gabaki ɗaya kan YouTube ba, sai dai mu yi abin da za mu yi wannan mu rage mutane aikin da muke ganin za su iya. Wanda mutum ya ga zai iya karasa, to karasa da kansa. Saboda haka wanda ke buƙata, ga lambar waya ta, sai magana sai domin ya rijista. In kuma mutum yana wannan ba zai iya shiga cikin group ɗin ba, to akwai solution ɗin bidiyo ɗin a ƙasa, sai buƙata sai ya siya a tura masa da file ɗin da sauran kayayyakin.
Suka taɓa guna ka da kai root explorer ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, ka danna kamar install, suka taɓa shi kamar haka. Kaga yanzu ya ce ya gama, ya ce da kai open nan. To shi Magisk ɗin kawai ya buɗe shi ake so kai, ba a so ka masa komai a ciki. Kawai kuma suka taɓa kamar open ɗin, suka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, ya tambaye ka, ya ce da kai wannan, zai ce da kai grant permission ɗin, suka taɓa guna ka ce da kai grant ɗin, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, ya ce da kai root explorer granted, suka zo guna ka ce da kai allow ɗin nan, wani guna ka ce da kai allow, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, ya ce da kai get start, suka taɓa kamar okay, suka taɓa kamar haka. To a nan gun za ka ga akwai folder da ce kai storage, akwai wanda ce da kai root ɗin, suka taɓa gun da aka ce da kai root ɗin, suka taɓa kamar haka. Ba suka taɓa wannan kalmar root ɗin nan, to suka zo suka sauka ƙasa a hankali. Misali ka sauka ƙasa a hankali, kaga wani guwan da kai product, kuna kallon sa product, suka zo suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, suka sauka ƙasa a hankali, za ka ga wani guwan da kai private application, free application, kuna kallon sa free app, kuna kallon sa, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, suka sauka ƙasa a hankali, ka sauka ƙasa a hankali. Misali kaga ya ce da kai security com, wannan folder da ce da kai security com ɗin, suka danne ta kamar haka, suka danne ta. Idan ka danne ta, suka zo nan sama, za ka ga akwai wani guda da kai delete ɗin, suka danne shi kamar haka, suka taba kamar haka, suka taba kamar yes, suka delete ɗin, suka goge kamar haka. Ya ce da kai security com ɗin, "Are you sure you want to delete this folder?" Suka ce da shi yes, suka taba kamar haka, suka danna kamar okay. Kaga ya ce da kai gashi ta ce da kai ta goge kenan, gashi nan kuna kallo ko? To bacin ka gama, yanzu haka can da ake yi easy buy din ya bar kan wayar gabaki ɗaya. Yanzu haka can da ake yi easy buy din ya sauka da kan wayar gabaki ɗaya, wayar an cire shi, an goge shi gabaki ɗaya, babu shi akan wayar. Misali suka zo ɓangaren wannan, suka taba kamar haka, sai mu zo ɓangaren security, sai mu taba kamar haka, sai mu shigo ɓangaren device admin apps.
Misali suka zo, sai mu taɓa kamar haka. Da za ka dawo, za ka ga babu Easy Buy ɗin gabaki ɗaya. Za ka ga Easy Buy ɗin ya fita gabaki ɗaya, fita kenan complete. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake aiki na Easy Buy, wato na Android version 12 zuwa version 13 MTK kenan. Wannan mun koyar da inda ake aiki na MTK.